Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce shi faɗan siyasa ne mai taurin rai da baya rungumar faɗuwa cikin sauƙi, kuma ko ana ha maza ha mata sai ya kai bantansa a zangon mulki falle biyu.
I'm a very stubborn politician. I just refuse to go and I will campaign for my second term.
Ni abin da yake bani mamaki, wai yau Sulan ne yake wa Tinubu yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sule Lamido sunan ka sori.
Ba abin da zai hana Bola Ahmed Tinubu cin zaɓe, dan ni har yanzu ban ga an ɗauko gabar da za a kare shi ba.
A yayin da rikicin shugabancin jam'iyyar ADC ke neman tilastawa jagororin barin jam'iyyar su koma wata, hadiman Obi Kwankwaso sun ce muddin aka ci nasarar samar da wannan tikiti a jam'iyyar ADC, to tamkar ginin katanga ne irin na Mahadi Katuri.
Duk wani wanda ya kamata a gan shi, to inda ya kamata mu kai labarin wannan tafiya da muke yi ta oki, za mu kai ta insha Allah, kuma za a samu dama, kuma mutane za su baje su tabbata cewa sun kori wannan APC din daga wannan mummunan shugabanci da ake musu.
Da alama an naɗa zaren siyasa tsakanin magoya bayan gwamnan Jigawa Ɗan Moɗi da kuma masu neman ganin sun kai ƙeyar gwamnatinsa ƙasa tun bayan taron masu ruwa da tsaki da suka ce Ɗan Moɗi 4 plus 4.
Dukkansu taron yuyuyu ne, dukkansu marasa amfani ne a siyasance, daga kan mai girma gwamnan, su Faruku Adamu Aliyu, su Gerawa, su wai wani shugaban jam'iyyar, su waye, duk wa'annan da na lissafo ma duk rababbu ne a siyasa a jihar Jigawa.
In dai wa'annan mutanen za su sahale wa mutum su ce sun yadda a matsayin ya je ya jagorance su, to ban ga wani kuma wani karan kaɗa miya, wani ɗan kiɗan ka na jiyo da zai iya kawo wa'annan mutanen cikas a jihar Jigawa ba.
Kai da ake zargin ka da kashi a gindinka dumu-dumu na cewar kun hana jihar Zamfara ta zauna lafiya, wannan abin kake tunanin za ka zo ka haifa a Kano, to kwalelan kare da hanta kura.
Mai girma gwamnan jihar Kano, don girman Allah ka cire jar hulan nan kawai, a ajiye jar hulan nan, ba ta da wani amfani. A saki mutum a kama Allah, Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a san da ya so.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zargi wasu abokanan hamayyarsa na siyasa da hannu dumu-dumu wajen tayar da rikici da assasa matsalolin tsaro a ƙasar nan da nufin haifar da rikici da kuma tilasta masa barin mulki. Shugaban na Najeriya ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya gabatar lokacin da ya karɓi bakuncin magoya bayan jam'iyyarsa daga jihar Filato, inda ya ce wasu 'yan siyasa na amfani da matsalar tsaro a matsayin makamin siyasa domin cimma burinsu, ba kuma tare da sanin cewa shi ɗin mutum ne mai taurin rai da baya miƙa wuya cikin sauƙi ba. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa gwamnatinsa na ci gaba da ɗaukar matakai masu ƙarfi wajen yaƙi da matsalolin tsaro, ciki har da ƙara ƙaimi a ayyukan jami'an tsaro da kuma inganta hanyoyin tattara bayanan sirri.
You are playing to the hand of agents, including my own enemies, who want to use insecurity to get rid of me. I'm a very stubborn politician. I just refuse to go.
Shugaban na Najeriya ya ce ba su san ni mutum ne mai taurin rai ba. Na yi aiki tukuru domin samun wannan mulki, kuma zan ci gaba da yin fafutuka domin ganin na zarce a karo na biyu.
And I will campaign for my second term. I will work hard.
Sai dai shugaba Tinubu bai ambaci sunan wani ɗan siyasa ko wata jam'iyya kai tsaye ba dangane da zargin da ya yi, wadda masu lura da harkokin siyasa ke ganin cewa wannan furuci na shugaba na iya ƙara ɗumama yanayin siyasar ƙasa, musamman yayin da ake fuskantar ƙalubalen tsaro a sassa daban-daban na Najeriya, karo guda kuma ake tunkarar babban zaɓen 2027. Haka kuma wasu na ganin cewa irin waɗannan kalamai na nuna yadda siyasa ke da alaƙa da batun tsaro a ƙasar, lamarin da ke buƙatar kulawa ta musamman daga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki domin kada a tsinci kai a haihuwar guzuma da Bahaushe kan ce ya kwance uwa kwance.
Sai dai kuma kamar yadda aka sani, a baya-bayan nan ne aka rawaito cewa rikicin shugabancin jam'iyyar ADC babbar mai hamayya yana ƙara ɗaukar sabon salo da hakan ke neman tilastawa wasu daga cikin jagorori har suka fara raba wuta, wasu ma irin su tsohon gwamnan Kano Kwankwaso, tuni magoya bayan su suka fara kiran su da su taimaka su kwashe su zuwa jam'iyyar NDC. To amma gabanin hakan, idan ba a manta ba, akwai wani zama da magoya bayan ƙungiyoyin Kwankwasiya da Obidient suka gudanar don bayyana haɗin kan su na aiki tare da fatan tallata takarar Obi da Kwankwaso idan har suka samu tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan. Sanannen al'amari ne kuma cewa da yawa daga cikin jagororin tafiyar a ADC su ma suna da sha'awar wannan takara, kuma a hasashen wasu zai yi wahala a samu haɗin kai da fahimtar juna a gabar maslaha, watakil har sai an dangana da dandamalin zaɓen fidda gwani. Shin magoya bayan Obi da Kwankwaso sun shirya neman haɗin kan sauran jagororin ne domin cikar wannan buri nasu? Tambaya kenan da shirin Baje Haja ya yi wa Ibrahim Hussaini Abdulkarim Zita, makusanci kenan ga Peter Obi.
Abun bai sauƙi ne, tunda mu namu jagororin sun amince da abin da muke yi, kuma suna ganin abu ne wanda zai ma Najeriya, zai kawo sauƙi a Najeriya. Ya ba mu da wata matsala. Zama kuma ba za ka nemi sai kowa ya ba da haɗin kai ba. Mu haɗin kan wayanda muke buƙata a ciki shine haɗin kan 'yan Najeriya, kuma shi muke nema, kuma shi muke nuna mu wannan OK Movement din, tunda shugabanninmu sun tabbatar wannan abin zai amfani, kuma sun ba mu go ahead kan wannan abin a tabbatar da shi an yi shi. To insha Allah za mu tsaya mu dage akan shi, kuma mu fitar ma 'yan Najeriya da wayannan mutanen guda biyu. Kuma insha Allah da aka ba mu wannan dama a ƙarƙashin wannan party na ADC, za mu yi ƙoƙari da wannan wata 8 da aka ba da, duk wani wanda ya kamata a gan shi, to inda ya kamata mu kai labarin wannan tafiya da muke yi ta Oki, za mu kai ta insha Allah, kuma za a samu dama, kuma mutane za su baje su tabbata cewa sun kori wannan APC din daga wannan mummunan shugabanci da ake musu.
To idan kun tabbata a matsayin 'yan takara Kwankwaso Obi ko Obi Kwankwaso a jam'iyyar ADC, ta ina kake ganin za a fara wajen tallata wannan takara a yankin arewacin Najeriya, musamman ganin an yi wa shi Peter Obi wani irin fassara ko wata irin fassara cewar al'ummar arewa baya ƙaunarsa ko wani abu mai kama da haka?
To duk wannan ai mun san yarfe ne na siyasa, mun san kuma a arewacin Najeriya da an yi shi a 2019, kuma mataimakin shugaban kasa ne. Kuma a mataimakin shugaban kasa kana tsayawa ne abinda Bature yake ce mai breath away, shine kamar numfashi ne kawai. Kuma baka ɗauko mutum ka ce ya zama maka ɗan takara sai ka yarda cewa idan baka nan ko ka mutu ko wani abu ya faru, zai iya ci gaba da abubuwan da kake yi. Ba haka aka ɗauko shi a 2019 kuma aka ɗora shi. Haka nan babu wani abu da zai faru yanzu dan an gan shi kuma zai takara yanzu. Duk wani abu ne ya rufe da aka zo aka yi wanda bai taɓa tabbata ba. Yadda muka bayani kullum, an ce ya yi ID card, yau ya ce idan mutum ya kawo ID card ɗin da ya yi a nan bara zai ba da miliyan 2 kuma zai bar takara. Yau shekara nawa? Yau shekara 4 ko shekara 5, har yanzu babu wanda ya kawo ya ce ga ID card ɗin da aka yi mishi. So wannan duk abin da mutane za su faɗi dama masa ana faɗi, amma ba zai canza ba cewa Najeriya ana kashe su, Najeriya suna cikin tashin hankali, arewacin Najeriya manoma za su iya zuwa noma, taki yayi tsada, duk waɗannan abubuwan duk kowa ya san suna nan gaba. Abin da ake buƙata, wane ne zai zo ya yi adalci, ya shugabanci wanda ya kamata, wanda Najeriya nan za ta fita cikin wannan matsala da take ciki, shi ake buƙata yanzu. Wannan ƙauyancin da ake yi na da, na wani ya zo ya yarfe ko ya kawo kabilanci ko addinanci, baya kawo sa shinkafa ta yi sauƙi, baya sa biredi ya sauƙi, baya sa mai ya sauka. Abin da ke sa wayannan abubuwan su yi shine adalci da za a yi ma mutane da kuma kula da dukiyar mutane idan an shiga gwamnati. Wannan shine kawai gyaran da ake buƙata.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, makusanci ga Peter Obi a gidan siyasar Obedience. Yunkurin masu hamayyar dai ya sanya kalmar falle ɗaya ta yi ƙaurin suna a bakunan da yawa daga cikinsu, wanda ko a jihar Jigawa idan ba a manta ba an naɗa zaren siyasa tsakanin masu fatan gwamna ɗan Moɗi ya maimaita da kuma waɗanda ke cewa idan Allah ya so falle ɗaya zai yi babu ƙari. Matashi Babawo Kazaure ya ce dalilai sun gama bayyana a zahiri da za su sanya su kifar da gwamnatin Tinubu da ɗan moda a kakar zaɓe mai zuwa, biyu bayan taron da aka yi na masu ruwa da tsaki a Jigawa waɗanda dukkaninsu ba su da kumbar susa. Duk kuwa da cewa jam'iyyar APC tana da sojan haya da ta samu yake mata aiki ta ƙarƙashin ƙasa, wato tsohon gwamna Sule Lamido.
Ai Sule ya cuci mutanen Jigawa, ya cuci 'yan Najeriya. Sule abin da ya yi, tsaya ka ji, ai Sule abin da ya yi, ai kamata ya yi ma ba dan addini ya hana duk inda ma mutum ma ya je ba a mai ihu, da sai Musa Sule duk inda ya je a rinka masa ihu, saboda Sule abin da ya yi dubbin miliyoyi a Najeriya Allah wadai suke da Sule Lamido. Yanzu Sule Lamido ya zama karan farautar Tinubu.
Babawo fa kadai aka ji yana Kai fa kaɗai aka ji kana kalubalantar Sule Lamido.
Da yawa ba ka ga ɗan jarida ne kai. To Sule Lamido, ni abin da yake bani mamaki, wai yau Sule ne yake wa Tinubu yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sule Lamido sunan ka sori, to mu ajiye Sule Lamido. Na ga APC ɗin Jigawa ta yi taron masu ruwa da tsaki na jihar Jigawa, har suna ikirari za su siyo da Tinubu fam. To kuma nan ka duba duka wanda suka yi taron, mutum biyu ne, ba zan kama sunansu ba, su ne mutanen kirki duk a APC ɗin jihar Jigawa. Amma wa'annan da ka Kaf duk wa'annan da ka gansu, wallahi tallahi, ka san tsintsiya ƙwaya ɗaya ba ta hana mu shara.
APC ɗin mutum biyu ne kawai?
Dukkansu taron yuyuyu ne, dukkansu marasa amfani ne a siyasance, daga kan mai girma gwamnan, su Faruku Adamu Aliyu, su Gerawa, su wai wani shugaban jam'iyyar, su waye, duk wa'annan da na lissafo ma duk rababbu ne a siyasa a jihar Jigawa. Kuma Malam Umar
Bayan ana ganin su suke da yan dangwala, suke da juya zaren siyasa kace.
Ba wani yan dangwale ai. Malam Umar ba zai gane yayi ruwa ba ne ba 2027. Ina tabbatar wa malam ya faɗi zaɓe. Kuma kaga ai dukansu yanzu Faruku me zai iya a jihar Jigawa? A birnin Kudumawa ya Faruku Adamu Aliyu. In ka ɗauki Gerawa, ai da Gerawa da ai da mu muna kallon da barazana ke wa siyasar jihar Jigawa, amma yanzu an gane Gerawa. Wata waƙa da Garba Supa yake cewa kunnan jaki baya ba kura tsoro, to Gerawa ya zama kunnen jaki baya ba kura tsoro.
Wanda yasa Babawo kaɗai ake ji a Jigawa yana irin kalubalantar jagororin siyasa?
Tsaya ka ji, a Ringim ma siyasar Gerawa Ringim ce ai. A Ringim ma ba a ganin daraja a siyasance. Kansila ya tsaye da a Ringim ba wanda zai Gerawa ya kasa tsaye da House of Gerawa ya kai.
Bayan su Amma dai sun tsaye da gwamna kuma ya kai labari.
A Badar da ya tsaye da gwamna ya kai labari.
Da goyon bayan su ya tsayar da?
A na gaya ma, Gerawa ya zama kunnen jaki baya ba kura tsoro. To mu a siyasa ba Shi yasa ma nake ba Malam Umar shawara, idan mun rintuma ka da ƙasa, ni na zan ma wani taimako ɗaya: biran da za ka rubuta takardar barin mulki ta handin over, kar ka saya, kar ka sa a neman ma.
goyon bayan su da aka tsayar da malam.
Ni Babawo zan baka biro. Malam Umar, ka san sunan biran Rano? Moɗi ya faɗi zaɓe.
A yayin da Babawo Kazaure yake wannan lafazi, shi kuwa Rabi'u Magami leƙowa yayi yana gode wa Allah da irin hasken da gwamna Dan Modi ke gani a tafiyar siyasarsa, inda ya ce babu yadda magauta za su yi da ikon Allah.
Iyayenmu masu girma, dattawan jam'iyyar APC na jihar Jigawa, mutanen arziki wanda suka san ya kamata, wanda suke so a haifar da gobe mai kyau a jihar Jigawa da Najeriya, suka tabbatar cewa sun sahalewa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Moɗi cewa a ba shi da wani abokin hamayya, a sun sahale masa takara ta kai tsaye, domin sun yi nazari sun ga cewa ba wanda ya kai shi cancanta. So wannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode musu kuma musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Kuma al'ummar jihar Jigawa suna murna, suna farin ciki da wannan dattako da suka yi.
A'a, to amma kuma ai ana ganin kamar su ɗin taron tsintsiya ne ba shara, ba za su iya bawa gwamna ƙuri'un da za su ƙara bashi damar maimaita ba.
Ai Alhaji, a jihar Jigawa a yanzu wayannan mutanen duk tafiyar da aka ce maka akwai Alai Isa Gerawa, jirgi kakan mota, aka ce maka akwai Faruk Adamu Aliyu da sauran manya-manyan mutane daga sassa daban-daban na masarautun nan gaba ɗaya na jihar Jigawa, ko wanne ɓangare, ko wanne sashi da akwai wakilinsa a wannan guri, ba sai na kama suna ɗaya bayan ɗaya ba, mutane sun gani, su ma shaida ne. So ni dai a jihar Jigawa a yanzu, a halin da ake ciki a yanzu, in dai wa'annan mutanen za su sahale wa mutum su ce sun yadda a matsayin ya je ya jagorance su, to ban ga wani kuma wani karan kaɗa miya, wani ɗan kiɗan ka na jiyo da zai iya kawo wa'annan mutanen cikas a jihar Jigawa ba.
To idan talakawa masu 'yan dangwala su kuma ba sa yi?
To ya Alhaji, wa'annan su ne masu talakawan. Ai duk wani talaka a jihar, duk wani mutum da zai wata tutiya, Alhaji, in dai magana ake ta talaka, wayannan mutanen da suka sahale wa gwamna jiya ai su ne masu talakawan. Kuma babban uwa uba, gwamnan jihar Jigawa shine uban kowa a Jigawa. Kuma abin da nake so mutane su gane, wato duk lokacin da Allah ya mutum wata baiwa kuma Allah ya tabbatar masa da ita, yake sahale masa abubuwansa akan tsari suke tafiya, to idan ka ce za ka ja da wannan tsarin, kamar ka zo ka tari jirgin ƙas ne a hanyarsa. Duk tafiya a siyasa a yau dai a jihar Jigawa, ban ce maka wata jihar ba, kamar yadda Right Honorable mai Speaker na Jigawa a Haruna Aliyu Ɗangyatin ya tsaya kai da fata, ya riƙe amanar gwamna Kuma suke iyayensu don su ga gwamnan nan ya kai ga nasara, wanda kuma ba a rufe ƙofa da su a lulluɓo wa gwamna kura da fatar akuya. To a irin wannan halin da muke ciki a yanzu, dan uwa, mun magana kake ta talaka, a wannan taron da aka yi, duk wani mai gaya wa talaka ya ji maganarsa a Jigawa, to a jiya yana wannan gurin.
Matashi Rabi'u Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce a jihar Jigawa. A Kano ma dai mun karɓi bakuncin Abdulrahman Lamuna Akoke, yana mai kira ga gwamna Abba Kabiru Yusuf da ya cire wa 'yan Kwankwasiyya jar hularsu domin nuna ƙarfin zuciya ta dogaro ga Allah, ko ba komai a dalilin rashin hakan ana lulluɓe musu kura da fatar akuya.
Mai girma gwamnan jihar Kano, ni dai ga shawara ta a matsayina na Lamuna Akoke, wanda yake bibiyar 'yan Kwankwasiya, wanda duk inda 'yan Kwankwasiya suke ina zama da su, ina jin yanayin su. Mai girma gwamnan jihar Kano, dan girman Allah ka cire jar hulan nan, saboda har yanzu mai girma gwamna baka gane kalar dan Kwankwasiya, baka gane kalar dan Gandujiya ko in ce dan Abba Gida Gida. Dan haka idan ka ajiye wannan jan, mai girma gwamna, za mu gane kalar mu, za su gane kalar su, saboda za su iya shiga rigar ka, mai girma gwamna, su sa jar hula, tunda har yanzu mai girma gwamna baka cire jar hulan nan ba. Za su iya shiga rigar ka, mai girma gwamna, su zo su yi wasu abubuwa wanda ba su dace ba, a zuwa ce APC ce ta yi. Don haka mai girma gwamna, wannan jam'iyyar, dan Allah dan Allah mai girma gwamna, ka ajiye musu jar hular su, wanda kullun talakawa addu'a suke. Wannan ma fa alakin Abba Gida Gida ne. Yau gashi Kwankwasiya ba masu da jam'iyya, ba a san wace ma jam'iyya suke ba. Maganar ADC an riga an rushe shugabancinta. To yanzu mu muna tambaya, dan girman Allah, Kwankwasiya a wace jam'iyya kuke?
To kan ku katse zumuncin da yake tsakani, tunda ana magana jar hular ita ce.
Malam, ba maganan wannan zumunci, kawai a ajiye jar hular nan, ba ta da wani amfani. A saki mutum a kama Allah, Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a san da ya so. Magana guru maharaja a jihar Kano ko a Najeriya, in Allah yadda Allah zai jarrabe su da san mulki, kuma in Allah yadda ba za su samu ba, sai dai su yi mulki na gidansu. In Allah yadda mai girma gwamnan jihar Kano da ɗan takarar sanata Dr. Muhammadu Musa Fata su ne za su ci zaɓe da jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu. Abin da zai hana Bola Ahmed Tinubu cin zaɓe, dan ni har yanzu ban gane ɗauko gabar da za a kare shi ba.
Amma a duk wannan haɗakar da ake yi, ba ka ganin cewa za ta kawo tsaiko?
To ba ga haɗakar ba, yau ka ji wancan wai sun tafi ADC, wancan sun tafi wata NNDC take ko mai ce, ni ko ni na ma rasa sunanta. Don haka alakin Abba Gida Gida ne wannan jam'iyyar. In Allah yadda jam'iyyar APC ce za ta ci zaɓe daga sama har ƙasan Allah yadda.
Abdulrahman Lamuna a Koke kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Shi ma dai Adamu Ɗan Juma Isa Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar a zaɓe cancanta na ƙasa, ya zo da tambihi kan yadda gwamna Abba ya fitar da su kunya tare da yin farar dabara wajen ɗauko Murtala Sule Garo a mataimaki bayan amsa kiran dawowa cikin jam'iyyarsa ta APC.
Mu 'yan jam'iyyar APC mun yi kwanan farin ciki. Mu masu tallata jam'iyyar APC mun yi kwanan farin ciki da muka ji sunan Honorable Murtala Sule Garo ya zama mataimakinka a jihar Kano, domin mun san taimako ya haɗu da aiki, aiki ya haɗu da taimako. Za a motsa jam'iyyarmu ta APC, za a motsa al'umma jihar Kano. Yanzu dimokuraɗiyya za ta zauna da gindinta saboda Honorable Murtala Sule Garo shine yanzu mataimakin gwamna a jihar Kano. Honorable Murtala Sule Garo shine wanda ya san ciki da bai na ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Salisu Masu Fage, kai dama ma'aikaci ne, jajirtacce ne, kamar yadda Honorable Murtala Sule Garo yake, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano yake ma'aikaci. A don haka Honorable Salisu Masu Fage, a yanzu hankalinka a kwance ga kaga Honorable Murtala Sule Garo. Abubuwan da ake buƙata a ƙaramar hukumar Fagge da sauran ƙananan hukumomi 44 ba wanda zai layin cewa Honorable Murtala Sule Garo. A don haka Honorable Salisu Masu Fage, a yanzu na san aikace-aikacen da kake wa ƙaramar hukumar Fagge yanzu a samu ƙari. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya tabbatar mana shi mai jin koken al'umma ne, mai saurare ne, domin a baya mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu mun yi kira da a sa fitilu masu amfani da hasken rana a hanyar Kurna Rijiyar Lemo da sauran wurare. Mai girma gwamna ya sa har zuwa mil 9. Mun zo mun yi kiraye-kiraye akan a faɗaɗa mana hanyar Kurna Rijiyar Lemo. Mai girma gwamna ya amshi kiraye-kirayenmu. Mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu mun yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya dawo jam'iyyar mu ta APC Domin mu daɗa samun ci gaba a jam'iyyar mu ta APC, mai girma gwamnan jihar Kano ya ji kiraye-kirayen mu, ya dawo jam'iyyar mu ta APC. Muka daɗa kiraye-kiraye akan mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf game da wanda zai zama mataimakin sa. Muka ce Honorable Murtala Sule Garo shine dace da shi, domin mai girma gwamna ma'aikaci ne kai, Honorable Murtala Sule Garo ma'aikaci ne shi. Mai girma gwamna, ka ji kiraye-kiraye mu, ka ɗauko Honorable Murtala Sule Garo. A don haka mu masu tallata jam'iyyar APC mun san yanzu aiki a jihar Kano babu kama hannun yaro, za a taimaki 'yan jam'iyya, za a taimaki al'ummar jihar Kano.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Can kuwa daga gidan Sanata Barau Jibrin Maliya mun ji Abubakar Adamu Dugabau yana yin tsokaci kan waɗanda suka zame wa Sanata Barau Jibrin Maliya mahassada na fili, wadda a cewarsa kullum taki suke zame wa mai girma distinguish.
Wallahi da mutane za su yi ka kyala lamarin Ubangiji ya yi ikonsa a kan wanda ya so, amma ka ika jin sai ka tarawa ne ko sai ka hana na zama kaza, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mutane suke yi, domin Ubangiji yana tare da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a Kano da Kano ta Arewa, ƙananan hukumomi 13. Duk da mun ji wata jarida da ana ce mata SDD da ta zo take ƙoƙarin ta yi sharri ga mai girma sanata, duk da dama wannan jarida a 2020 ana ce mata Gara TV, ta rikide ta dawo ta zama SDD, tana ƙoƙarin ta yi wa Sanata Barau Jibrin Maliya sharri na cewar wai ya je Kano ta Kudu ya ba ciyamomi kuɗi don su tsayar da Alasaruru. Me darin gamin sanata da Alasaruru? Me darin Sanata Barau Jibrin Maliya da Kano ta Arewa? Wannan abin kasafi ne, kuma kun kasa gane cewa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya kafin Allah ne, Allah ne yake masa jiya da yau da gobe. Sannan wani tsohon gwamna da yake so ya zo ya taimaki mutane domin a karya mai girma sanata a Kano ta Arewa, muna so mu tabbatar maka da cewar kai wannan tsohon gwamnan na Zamfara, ka sani fa cewar kai da ake zargin ka da kashi a gindinka dumu-dumu na cewar kun hana jihar Zamfara ta zauna lafiya, wannan abin kake tunanin za ka zo ka haifa a Kano, to kwalelan kare da hantar kura. Wannan jihar Kano ta jihar Kano da muke ciki a yau ta fi ƙarfinka, kuma mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi ƙarfinka, kuma da izinin Allah mai girma sanata he ya maimaita kujerarsa 2027. Duk sharrin ku, duk makilcin ku, duk kalubalen da za ku domin dama bai taɓa samun kujera babu ƙalubale ba. Muna tare da mai girma sanata, mu 'yan Kano ta Arewa, 'yan dangwale tun daga sama a ƙasa.
Abubakar Adamu Dugabau kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Kabo. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.